Za mu tashi aya 176 da shida ne ko? Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. 176, suratu Ali Imran. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Kada waɗanda suke gaggawa ya zuwa kafirci ya bakanta maka rai, wato gaggawan sun ɗin kenan. Don wasu a yayin da ake ƙoƙarin a kira su ya zuwa imani, wasu suna ganin kamar izza tana tare da kafirai ne, bayan ma wasu sun gaya cewa sun yi imani, munafakai kenan, amma suna ganin ina ne ina izza take. Kamar bayanin da nake yan dun ji gaba da maganar darasin Uhud ne, wanda suke ganin inda mulki da dukiya suke nan suke su, ba inda gaskiya take ba. To wasu a haka nan suke bautan Allah. Wa minan nas man ya'budu Allah ala harf fa inna asabahu khairun lil annabi wa inna asabatu fitnatun inqalaba ala aqibai. Da yawan mutane haka suke, suna bautawa Allah ne a gefe guda, in suna kallon ina ne yafi ƙarfi sai su koma can, ina yafi sai su koma can. In addini ne sai su shigo tsundum saboda da daɗi, suna ganin ba addinin ba ne sai su koma ɗaya ɓangaren su tafi can. Su duk inda suka ga mulki da dukiya to a nan su ci. To waɗansu gashi ana tare da su, amma yusari'una fil kufr, suna gaggawa ya zuwa ga kafirci. Nan kamar shi ne kar ka shagaltar da kanka ya kai wannan manzo da yadda abin da munafikai suke, abubuwan da munafikai ke, da kuma gaggawan su ya zuwa kafirci da karkatan su ya zuwa ainihin kulle-kulle da ha'inci. Kar wannan ya dame ka, wato don ka sani cewa kulle-kullen da suke zai koma ga kansu, ba zai cuce ka da komi ba. Wato wannan kaga abin da yake nufi kenan a lokacin akwai waɗansu ana tare da su, amma suna ganin cewa ga dukan alamu fa shi wannan annabin fa ba fa zai kai labari ba, saboda haka gara mu bi inda abin inda zai bai mana. Saboda haka suna karkata ya zuwa ga kafirai, suna kai musu labaruka da yadda za a yi da sauransu, ko da an ci nasara kaga shi ke suna tare da wa'ancan ke. Amma kuma idan annabi ne nasara, to kaga kuma suna tare da shi. Kaga wa'annan ba su san falsafar addini ba, da yawan mutane ba su san falsafar addini ba, sun ɗauka ana yi ne don samun don maslahar rayuwar duniya, kamar yadda ake ƙungiyar siyasa, sai yasa ake cross carpet. Wannan in koda jami'a bata ci ban aka ce ita ta ci, sai a koma ne ya ce ya yi adawa ko ba wani abin da zai samu, sai ji inda zai samu kami. To innahum lan yadurru Allah shay'a, su ba su cuci Allah da komai ba, kansu suke cuta duk abin da suke. Yuridu Allah Allah ya ja'ala lakum hazzan fil akhirah. Kyale sun da Allah ya suna ma tasarrufin nan, bar ganin an ƙyale su ba sun tsira ba ne. Allah yana nufin ya zama ba zai sanya musu wani rabo na lahira ba ne. Wato ya ƙyale su sai abin da suka yi su ci rabon su na duniya, illa iyaka kenan, amma gobe kiyama ba su da rabo. Walahum azaban azim, suna da azaba babba, azaba babba na jiran su, domin gobe kiyama rayuwa ce ita ma za a yi, ainihin ita ce ma rayuwa ta dindindin. To a nan ba su da rabo, shi yasa kuma wannan abubuwan da suke yi ake ƙyale su, amma wannan ba zai cuci manzo da komai ba, kare damu. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman lan yadurru Allah shay'an wa lahum adhabun alim. Waɗannan da suka sai da imanin su, suka sai kafirci da imanin su, dama ainihin ciniki musaye ne. Wato waɗannan suna da dama ne tsakanin kafirci da imani, sai suka zaɓi kafirci a maimakon imani, shine ma'anar siye ɗin. Ba yana nufin sun ɗauki imaninsu ne suka miƙa Suka amso kafirci ba, don ba su da imanin dama. Wato suna da daman su riƙe imani ne sai ba su yi ba. Suna da daman su riƙe imani, su kyautata imanin, su kasance tare da annabi da ikhlasi, sai suka zaɓi abin duniya ya fi masu. Saboda haka suka karkata ya zuwa ga waɗanda suka ga izza take. To ba su cuci Allah da komi ba, ba za su cuci Allah da komi ba. Kai wannan ainihin wannan ya zo da sigar lan ne, wato a nan gaba. Kaga dan bambanci a siga din da a na baya. Innahum baya maka ne, innahum lan yadurru Allah shay'a, su ba su cuci Allah da komi ba. Nan kuma aka fara cewa lan yadurru Allah shay'a, ba su cuci Allah da komi ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Kusan baya ka walahum azabun azim, kamar ƙarfafa magana ne wanda fa suka sai kafirci da imani, ma'ana suka biya da imani, suka ɗauki kafirci, ishtarawul kufra, sun sai kafirci ke, sun siya abinda aka siya ɗin kafirci, kuɗinsa imani. Wato suna da dama su ɗauki imani sai suka ɗauki kafirci, shine ma'ana. Na sha bayanin wannan baya, irin wa'annan akwai su da yawa, cewa ainihin ciniki ainihin zaɓi ne tsakanin abu biyu. Hatta cinikin da kake da kuɗin ka fito da kuɗinka daga aljihunka ka miƙa, masana tattalin arziki suna cewa kuɗin abin da ka siya ba shine wannan da ka fito ka miƙa ba, a'a, me za ka siya da wannan kuɗin wanda ka fasa a madadin sa ka sai wannan, to shine kuɗin wannan ɗin. Yawa, in kana da dama akan da kuɗin ka, kana da kuɗin ka misali ₦10,000, za ka iya sayan abubuwa biyu, da wannan da wannan, sai ka zaɓi wannan a madadin wannan, to wanda ka bari shine kuɗin wanda ka ɗauka, ko ba lura ba, shine. To su suna da daman ɗaukan imani kenan, amma muka saboda cewa imani ne kuɗin da suka bayar, kaga suna da imani kenan, ko ba lura ba? Ba haka yake nufi, yana nufin suna da daman su riƙe imani ne sai ba su riƙe ba, su karɓi imani, a sai suka karɓi kafirci. Kamar da ayan baya take magana dangane da munafukai ne take, ita ma wannan kazalika ce ƙarfafa magana ma take dangane da munafukai take. Wala yasabanna alladhina kafaru annama numli lakum khairul li anfusihim, kada waɗanda suka kafirce su tsammaci cewa lula wanda muke da su alkhairi ne gare su. Wato lula wanda ake da su shine ana miƙa su, ana ainihin a tsawon rai da yawan dukiya, wani abu bai same su ba, saurara musu da ake kenan, ma'ana ƙyale sun da ake, suna rayuwa, suna ta abubuwan da suke, suna ganin kuma ba abin da ke faruwa. Kaga wani yakan roƙi mujrimi ya ga cewa to ai kaya har yanzu ma dai ba abin da aka yi masa, sai ka ce in za a yi masa za a daɗe ana ta yi. Kamar misali in za a ɗauki ransa za a daɗan gaske ne, a ce ai yaya wani, a ce ai yau shekara 10 har yanzu yana ta faman ya mutum ba, yana ta mutuwa, yau shekaransa 10 yana ta mutuwa, haka aka yi. In za a mutu kawai zaka ji labari ne kawai shikenan, ba wai za a ce yana ta mutuwa ba ne, a ce ai yanzu bai gama mutuwa, ce yana ta mutuwa, yau shekaransa 10 yana ta mutuwa. To ke da shi a mujirmi zai ɗauka cewa wata rana za a yi mashi kamun, za a yi ta mutu, ya daɗe ya ta mutu, abin nan sai ci kai ya kai yanzu ana zuwa aka bari in bari, sai a ƙyale ma zai. To ba haka ba ne. Allah ta'ala yana saurara ma zalimi har ranar da ran da ya kama shi, in ya kama shi kuma ya yi masa na ƙarshe ke an gaba. To kada ƙyale sun da ake shine lulawa da su da ake miƙa su da ake shifta da ake musu, kar su ɗauka alkhairi ne gare su. Wato don ma har ne ma har ma akan ƙara masa yawan arziki ne da lafiya, sai su ga cewa kamar abin nan ko sun gagara kenan ko sun tsira. To ba haka ba ne. Innama numli lahum liyazdadu isma, muna ƙyale su ne domin su ƙara laifi. Ana masu saurara musu, ana saurara musu ne don su ƙara laifi. Yawwa, Domin irin hukum abinda za su je gare shi ya kamata a ji tausayin su ne. An ce mala'iku sun riƙa ce suna ce ma Allah, ya rabbi, ya aka ƙyale Fir'auna ne yana ta wannan barna, yana ta yanka 'ya'yan bani Isra'il, yana ta barna irin wannan, kuma gashi wanda suka imani suna shan wahala a nan, sai aka yi ƙyale shi. Sai Allah ta'ala ce inda kun ga irin azabar da aka yi masa tanaji da kun ji tausayin sa, ya kamata ya ƙyale shi, dan bai kamata ya masa gaggawa ba, ƙyale shi sai saboda azaban da zai shiga na musamman ne, na manya ne. Saboda haka a ƙyale shi bai dan sha shagali, saboda in ya shiga azaban ya shiga ke. To shine dalili, ba wasu tsira ba ne. Kaga kuma idan suka daɗe, ai kaga za su ƙara laifi ne. A cikin ma'thur cewa ainihin akwai cewa karayar da ni matukan rayuwata ta zama bizlatar li ta'atik, ta zama to ainihin ina da'a ne gare ka, da zaran kuwa na koma ina bin shedan, to maza maza ya raba ka ɗauke raina tun kafin fushin ka ya sauka a kaina. Wato wannan kaga wato kenan rayuwa ya kamata in kana rayuwa ya zama kana ƙara kyawawan ayyuka ne wanda za su kai ka ga rahamar Allah. To masha Allah, sai rayuwa in ta tsara karuwa sai ta daɗa kyau. Amma da zaran ta zama ainihin ana ta ƙara laifi ne, kaga ana ta tanajin wahalar da za a shiga ke. To su nan lula wanda ake da su don su ƙara laifi ne, suna da tsawon rai, suna da ƙara miyagun ayyuka, kuma kaga wutan su tana daɗa, ana daɗa ƙura take, ana da gyara musu accommodation ɗinsu a jahannama. In yi wani aiki har ma a ce ai wannan ya wuce nan, sai a ƙara ƙasa da shi, ya je ƙuryan ƙasa, ko in har ya je ƙuryan ƙarshe, sannan kuma ita tanajin kayan azaba iri-iri ana jiransa sai ya zo, saboda yana ta aikata laifuka ne wanda zai gamu da abin nan mummunan azaba. Wa lahum azabun muhin, akwai azaba mai walakantarwa, na abocin walakantarwa wanda za su ga walakanci a ciki wanda ke jiran su. To kaga daɗewan kafiri ba alheri ba ne gare shi ke, shi gare ya mutu da wuri, eh mana, saboda sai ɗan rage wahala. Haka ma fasiki fajiri wanda ke ƙarshen su zai zama wuta ne, gara ya mutu da wuri, saboda shi yana daɗa ƙara miyagun ayyuka ne. To amma wani lokaci akan ƙyale shi a ji saboda tausayin irin wahalar da zai sha, sai a ce a ƙyale shi ya ɗan ci duniya, din ya kanta kenan, yana ƙarewa yana mutuwa shi kenan zai shiga azaba. To ka gani wani lokaci sai ka ga to in ma in ka ce mu daidai mu sai mu ga mu ba mu da dauriya, irin dauriyan Allah, shi sai ya ƙyale tun da ya san ba za a tsere mishi ba, mu ko sai mu tsere mishi, ah ya kai ya kai, shi kuma kan zama fajiri sai ga yaro, to in haka nan ne ya aka yi har yanzu yana nan da rai, kashi ko mai mutu, to ba ya tsere kenan. Ma kana Allah li yadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Kamar nake cewa wannan dai duk darasin Uhud ne fa, duk wannan albarkacin waƙiyan Uhud ne, darussa da zaman gaske suka zo masu dalallashi da kwakwafa imanin mutum da bashi abin nan gaya masa ainihin hikiman da ke cikin yaƙi da sauransu da sauransu. To duk irin wa'annan sai zama ko da yake dai an wannan dai lokacin dai faɗuwa aka samu, amma kuma alkhairan faduwan na da yawa. To sai Allah ta'ala ke cewa Allah ba zai bar ku, ba zai bar mu'minai, Allah ba zai bar mu'minai akan abin da kuke akai ba. Wato ba Allah ba mai barin ku ne ba haka nan wawi yadda kuke kawai kara zube kun ci duk cikan ku kai kun ce duk ku mu'minai ne, sai kawai a ƙyale ku. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har ya tantance maras kyau daga mai kyau. Wato a cikin ku akwai habith, masu miyagun ayyuka, mun miyagun ɗabi'u. Yawa.
Wato akwai munafukai a cikin mu'mini, a cikin jumlar musulmi akwai munafukai wanda su sun shiga cikin sahun musulmi ne domin su kawo barna, su lalata abubuwa. Kuma nan ina karanta muku shirin ne, Allah ta'ala ya sanya cewa annabi da musulmi su ɗauki waɗannan mutane a matsayin duk kowanne dai musulmi ne. Don haka ne ma al'amarin munafukai ya zama wato ainihin yawo ya sama manzon Allah da kuma muminai ɗin. Ba ta ɓangare guda ba za a iya koransu ba, saboda suna cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ta ɗaya ɓangaren kuma ayyukansu gashi irin ayyukan kawo barna suke a cikin gida. To shine Allah ta'ala ke cewa ai ƙyale, ai Allah ba zai ƙyale mutane a haka nan ba. Sai ya kawo jarabawa. To sai ta jarabawa sai ta tantance. Ko ba lura ba. Ana nan cewa kyata uku sai ka ga ainihin wasu an kwashi kwashi kwarab an yi waje da su. Sai wata waƙen da sake zuwa sai a kwashi wasu a yi waje da su. To haka ne. Allah ba zai ƙyale ku haka nan kawai akan duk cikan koyi da kuke sunan ku musulmi kawai. Wannan aya kamata ya zama darasi ga kowanne da ba ana gaya mana labarin Uhud ba ne kawai. Ko ba lura ba. Yanzu ga musulmi ne haka ga sunan dai ba za mu ce akwai ƙarancin su ba dai kam. Akwai surplus ma for export wanda yake da ainihin za su tsaya su yi declaring inda suke ma na sosai su koma da yafi masu alheri, da yafi ma al'ummar musulmi alheri, amma suna tare da su a cikin jimlar su. Saboda haka idan haka ba za a tafi haka nan kawai yadda ake an haɗu duk ga musulmi birce sai a je lahira ce ina musulmi, sai a ce gamu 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 gamu, sai a ce kawai to a wuce ke aljanna ke kawai, sai a tafi du kawai kowa ne taɓa shi a zama ke ashe ma kaga dubu ɗan aljanna anya zai yi haka nan. Sai an tantance, amma a can za a tantance a nan ne. Amma akwai munafukan da Allah zai musu mu'amala irin wannan, kamar da suka yi ta yaudara a nan, gobe kiyama su ma sai a yaudare su, sai a ce duk a zo a wuce aljanna, duk su ga haske a cika ko ina, ashe hasken ba nasu ba ne, na mu'mine ne. Sai a tafi du ga haske ga kamshi, duk su ɗauka ashe su ma duk sun kanshashe ko ina, sun haskaka ko ina, ashe ba nasu ba ne. Sai an je daidai wani wuri sai a raba, sai su ga mu'minin sun wuce da hasken, sai su duba sai su ga ba su da haske, sun ce ku jira mu mana mu ɗiba daga hasken ku, sai a ce musu ku koma baya ku sami haske. To baya ko kaga ai inda ake ɗiban haske in dai duniya ce bayan sun riga sun bar har abada, kuma ba in ba a shiga aljanna ba ko to baya ko wuta, haka a shiga tsakaninsu da katangan da yake ta ɗaya ɓangaren ni'ima ta ɗaya ɓangaren azaba. Wato kamar a nan musu abin da suka yi ma suka yi kenan a nan sun ce su mumine ne. Kamar yadda alkur'ani munafukai suna yaudaran Allah, Allah kuma yana yaudaran su. Wato suna yaudaran Allah, wato suna nuna cewa ai su ma musulmi ne, kuma Allah ya sani su ba haka ba ne. To sai shi ma sai masu sakamako irin wannan na yaudara ne, shi ma sai ya ƙyale su zauna kamar su musulmi ne, sai ranar tantancewa sai a kwashe su a yi wajen su. To Allah ba zai ƙyale ku haka nan kawai ba, wato ma'ana zai zo da jarabawa. Wa ma kana Allahu liyudlakum ala al-ghaib, kuma Allah ba zai nuna muku abin da ya ɓoye ba. Ba hikima ba ce gare ku ku musulmi a nuna muku kaga wane kaza ne, wane kaza ne, duk komai ne bayyana, ko ba lura ba. Wato ba hikima a ciki, domin akwai hikima wajen jarraba mutum a ɓoye abu har sai ranar sakamako. Da ana bayyana jarabawa, ana bayyana sakamako komai da komai ana, to da ba hikiman jarraba mutane, ko ba lura ba. Wato gaibu ana son hankalinka ne da basiranka ya sa ka yarda da shi, kai imani Imani da Allah da ranar lahira, kai aiki. Amma in ya zama na da misali za ku gane duk, za a nuna muku abin da ya ɓuya, duk ku musulmi duk ku gane munafikan da ke cikin ku, ku gane abin da ke cikin zukatansu, duk ku sani. To ai shikenan kuma ya zama ba sai ce kai munafiki ai kawo shirin kaza. To Allah ba zai nuna muku wannan ba, sai a ƙyale wanda suka ce sun imani suna tare da ku, suna da raunin imani din, ko kuma suna ɗan rahoto ne ga makiya, sai ya zama ba ku sani. Wala Allah akwai yana iya zama sanadiyan shiriyan wasu daga cikin su, ko kuma wasu in sun ɓace sun ɓace kenan. Saboda haka ko dai fa aminu billahi wa rusuli, ku imani da Allah da manzansa. Wa ma kana lahu ala al-ghaib walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Kuma Allah ba mai nuna muku gaibi ba ne, amma yana zaɓen wanda ya ga dama da cikin manzanninsa. Wannan cewa ba za a nuna muku gaibi ba ana nufin ku musulmi, saboda manzo Allah ana iya nuna masa wa'insu abubuwa, yana iya sanin ko da ke da alamar munafikai manzo Allah ba a nuna mishi duk ba, kamar yadda ya zo a nasin Alqur'ani cewa ba duka ya Allah ya sanar da shi ba. Shi kuma akwai hikima a wannan. Sai wanda Allah ya so sanar da shi sai ya sanar da shi, wanda kuma ya sanar da shi zai mishi mu'amala, manzo Allah zai mishi mu'amala akan shi mumini ne kamar yadda ya nuna. Sai dai zai zama ya abin nan yana lura da irin abin da bai kamata ya sani ba, saboda in ya sani zai aukar da wata fitin, sai ya ƙoƙari ya zama an yi bashi. Shi kila shi ne ma hikima a nuna masa cewa wannan ya san ga yadda yake don ya kiyaye, don ɗan rahoto ne na makiya. Saboda haka in ana son a yi wani abin da yake makiya ba su sani ba, to ba za a yi da shi ba, sai a san yadda za a yi shi, a bashi wani assignment ya je wani wuri sai a yi wannan shirin. In ba ka ba yanzu makiya sun sani saboda idon su ne. Wannan tun da ya faru a lokacin annabi, wani zamani ne ba za a samu ba? Ba wani zamanin da ba za a samu wannan. Daga mutum gashi ya ga annabi ya zo ya imani da shi, amma ba da gaske ke ba, ko kuma ya yarda amma kun ba yardan sosai sosai ba, yana da ɗan shakku-shakku, ko kuma ya yarda ɗin amma kuma dai shi yana maslaha ta dame shi, yana ganin mu ya yarda dai amma dai duk da dai inda duniya ta yi mishi shi nan yake. Wannan imani ya cika rauni in ya zama yadda ya zama har duniya su tafiye masa lahirarsa. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku imani da Allah da manzanninsa ne, ku mutane ba ku nemi ku san gaibu ba. Wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim, in kuka yi imani kuka yi takawa kuna da babban lada. Yawa dama gwada gwada ku ake. Mu imani a wurin mu ba yana nufin ka karɓi abin da baka gane ba kawai ka tsaya, yana nufin ka fahimta, ka yarda, ka aminta. Don ma daga iman, daga aminci, ka aminta, ka gamsu, haka ne, shikenan sai ka sallama kai ta aiki domin wannan. Amma ba a nuna maka gaibu ba, ba sai an nuna maka gaibu sannan sai ka, in an nuna maka gaibu ai ya tashi a jarabawa ko yawa. Da gaibu kam za wata na hakika wata za a gani, an je lahira a gani, amma a nan dai in ka aminta shike naka ke. Wala yasabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kuma waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su na falalansa kar su ɗauka shine alkhairi gare su. Yawa. Nan mai shirya yana cewa inda rowa alkhairi ne to kyauta kuma ya zama sharri kenan. Kowa ka ba ne shine na kil din shi, shine akasin sa. Rowa kyauta, idan aka ce kyauta alkhairi ne to rowa fa sharri kenan. To aka ce in kuma rowa ya zama alkhairi fa to kyauta automatikiyan ya zama sharri kenan, kako ba zai yi wa. Yawa. To kar su ɗauka ruwa alkhairi ne gare su, a'a bal huwa sharri ne gare su. Sai yutawquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, za a ɗora musu ɗorawan kuma wato na tilasta musu ɗauka kenan.
Za a ɗaɗɗora musu abin da suka yi rowansa, suka yi rowa da shi kenan na dukiya. Ranar alƙiyama za a tattaro tarkacen da suka taskace ɗin nan suka ƙi bayarwa, sai a tattaro su rannan su gan su himi, sai a ɗora musu a wayayensu. A waya ake ɗaukan kaya ko a ƙeya kenan, sai a ɗora musu, to sai su yi kayan su niki-niki. Wannan su ne ainihin zahirin magana, kamar yadda yake cewa wannan yana nufin haƙoƙin da suka zama wajibi kenan, ba na mustahabi ba, ba bayarwa na mustahabi ba. Mutum ya ƙi bayarwa na mustahabi ya cuci kansa ne ba, amma wato in ya bayar na mustahabi, bayarwar mustahabi kamar sadakokin da ba lazim ba da kyaututtukan da ba lazim ba kenan, ko ba lura ba, to in ya bayar ya sami lada, in ya bai bayar ba ya yi makansa asarar lada. To amma akwai haƙoƙi waɗanda suke Allah ya ɗora masa lazim ya bayar, akwai zakkoki da kuma sosi. To su waɗannan in bai bayar ba, to su kam za a tattara waɗannan dukiyoyin gobe kiyama a ɗora masa haka. Zakkoki da kuma sosi wanda suke haƙoƙi ne na wasu ba nasa ba ne. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'il wal ma'ruf, haƙƙin wasu ne ba naka, ba na mutum ba ne. Na'am, Allah ya tsazurta shi da dukiyan, amma a cikin dukiyan ya ce akwai na wani wanda dole ya cire ya bayar. To in bai cire ya bayar ba, sai a tattaro wannan sai a ɗora mashi ya jimirin ɗiba, sai ya tsawo ƙuna, a tilasta musu ɗauka. Ce to ga abin da kuka taskace, kamar yadda ya zo a baya a Bakara cewa ainihin za a yi masu lalasa da shi, za a yi masu lalasa da abin da suka taskace. A ce da su wannan lalas shi ne a ɗoɗana dukiyan a cinna masu wuta da shi. An yadda ake lalas, lalas ne ake ce masa ko shine sakiya. Lalas ɗoɗana wuta, magani ake a gasa ƙarfe a manna ko. To shine sai shi wannan dukiyar ne za a ɗauka, mutum ya gani dukiyar ce da ya ajiye, ya gane ta kuwa, sai a tsodana ta da jaja zur, sai a ɗago ta, sai a manna masa a jiki, sai ya yanka iyo, sai a ce to ai kai ne ka ajiye wannan, to gashi nan. Cewa abin da kuka taskace makawo kanku ne, kuɗan da ne abin da kuka kasance kuna taskacewa, haka za a ce su. To nan kuma aka ce za a ɗora musu su ɗauke shi kenan gobe kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, gadon sammai da ƙasa duk na Allah ne. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah ya sa abin da kuke aikatawa. Saboda haka wato dama dai duk dukiya dai ta Allah ce, kuma gashi shi ya ce ga yadda za ku yi. Saboda haka tasarrufi a dukiyan Allah kamar yadda Allah ya ce har shi ne mafita gare ka. In ko baka yi ba, to Allah ya sani. Wallahu bima ta'maluna khabir, ya sa abin da kuke aikatawa, ba za zai maku sakamako da abin da kuke aikata. To akwai ibadodi dangane da ayyukan gaɓoɓa irin salloli da azumumuka, akwai ibadodi na dukiya ku. To ibadodin dukiya sukan ma mutum wahala, ko da wa'annan sun masa sauƙi. Ana cewa ma ainihin shi ɗan adam da dukiya maka malam yana da matsala dangane da wannan, saboda an ce har ma yana iya ba da rai bai ba da dukiya ba. Kaga da ban mamaki, sai ya koya dukiya amma sai ya iya ba da ransa, amma ba saboda ya cika sanya tattara ya riƙe. To kuma ba alheri ne gare shi ba. Sannan kuma ibadodin dukiyoyi su kuma ladan su na da yawa, saboda ai sai kashe yanka kafin ƙarfin sa ranka ka miƙa. Kaga mutane kaman kansu ya kwance, sai ce ta tattarawa, sai ta tattarawa, su dinga ɓaɓɓoyewa, sai kuma su mutu su bari. Tattarawa ma ba ku da ko ma'ana, ba da wani amfani, kamar su kansu ya kwance. Dukiya kyan dukiya ta amfani mutum aiko, to amma sai ga ko ba ta amfanin su ko a walau a duniya din, balantana kuma a lahira kuma in sun bayar ne su za ta amfane su.
Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan ko ba ga muka ba, ka san su wane ne tsinannu. Allah ya ji zancen wa'annan da suke cewa Allah matalauci ne, su ko mawadata. Yahudu kenan, Allah tsine masu albarka. Da suka ji Allah ta'ala yana cewa wa zai ba Allah ba bashi, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah bashi kyakkyawan bashi, ya nunnunka masa ninkin ba ninkin shi kuma in zai biya shi. Sai suka bashe da dariya. A Yahudawa masu arziki sai suka yi da dariya, ashe ma ubangijin ba yana fama da talauci, to mu ko muna da wadata. Kaga ma yana nema a bashi bashi. Shi ko ce wanda Allah ta'ala ya ce wa zai bashi bashi, magana ce mai hikima, bayani aka mai hikima, ma'ana ka bayar saboda Allah, Allah ta'ala kuma ya baka gobe kiyama, shine ma'ana. Sai aka faɗe shi da kalmomi masu ma'ana masu hikima cewa to ka ba da bashi, saboda in ka ba da bashi kayan ka ne, kaman ka ba wani bashi a nan duniya, kaga dukiyar da ka bashi bashi ɗin nan ai naka ne. Yawa, to kamar haka nan ne, in ka bayar saboda Allah tabbas kayan Allah ta'ala zai cika maka. Sai kuma ya ce ba wannan da ka bashin nan shine zai baka ba, shi zai nunnunka maka. Ma'ana ka bayar saboda Allah shine ma'anan ka ba Allah bashi. To su kuma sai suka izgili da magana ne cewa to ashe ma gashi nan yana roƙo a bashi bashi, ashe ainihin talauci ya dame shi. To mu ko ga muna da wadata, saboda irin taurin kai irin na Yahudu, izgili da addini. To ko da fitan suka cin izgili suka yi ko kuma sun yarda ne itikadin su ne akan haka nan. Don wani lokaci sukan yi maganganu wanda zaka sha mamaki, kamar nake wani cewa lokacin da aka ana batun addini aka tambayi Perez, ya ce da turanci da Ingilishi, ya ce tun da dai ana ce ma God he, to mutum ne. Shugaban Yahudawa kenan ba, shi ya ce ai to ai tun da ana ce masa shi, kaga ana ce kaga mutum ne ke. Kaga shi kamar wannan abin ya faɗi abin da ke ransa ne, abin da yake itikadi ke. Kaga shi bai san Allah ba sam. Akwai wanda suke itikadi irin wannan sai su ce to ai shi Allah ma ɗan garin su ne. A wannan debate din tsakanin nasara yin suka wannan kaman kawar baƙaƙen fata suna tunanin to shi ubangijin wani launi ne. Wannan baƙaƙen fata Amerika wasu sai su ana ta zana shi a matsayin farar fata, to su ba su yadda farar fata ba ne, suna tsammanin baƙin mutum. Kaga su duk ba a san Allah din ba. Su wayannan su ba to sai su ta zana shi a matsayin farar fata. To shine su kuma baƙaƙen suka ce an yaba su tsammanin haka launin sa lalle ba bai shi kuma za sai su zana bakin mutum sai shine ubangiji. Su tura abin nan wariyar launin fata ya sa suka yi suka ce ubangijin farar fata. To shi ko Allah ta'ala shine ya fatotin duka, shi kuma ya saba da abin da ya halitta. To sai a yi faɗan wannan magana ta fuskacin izgili ko ma ta fuskacin itikadi cewa ainihin lalle su suke da dukiya, Allah bai da komai. Su mutane tayewa izgili suka yi. To amma ko ma wanne ne ma izgili ne ko itikadi, ainihin magana kafirci ne sarahata, kowanne ne ma. Ko da da izgili ne mutum ya ce ha ka jama'a shi ubangijin bai da dukiya, to mu ko mana da wadata. Allah ta'ala ce sanaktu ma qalu Wa qatalahum al-anbiya bighayri haqqin wa naqulu dhuqu azab al-hariq. Za mu rubuta abin da suka faɗa. Wannan kaga narko ne, wato cewa akwai akima wannan izgilin da kuka yi, gobe kiyama za ku gamu da ba kai kake cewa Allah a matalauci ne ba, kana da wadata, to yau wadatan ka fi shek. Kaga sarar nan sai ya shekara 70 yana roƙon a bashi ruwa, yana jin kishi. Kafin nan ma sai ya shekara nawa yana ihu, yana jin yunwa, sai a bashi abinci, sai ya ci, sai ya ji masifa, abincin yana ta zabarwaka a cikin, sai ce ruwa ruwa, a bashi shekara da shekaru yana roƙon ruwa, sai a bashi ruwa nan da nan ya kai baki ya sha, sai ya ji ƙarin masifa ne, da ma bai sha ɗin ba. Kaga lokacin sai a ta mashi izini a ce to ba kana da wadata ba, mai yau kuma mawadaci ne yake roƙon ruwa, to bari a kawo maka ya kai mawadaci. Sai a kawo masa ruwan bala'i ya sha, ya yanka ihu, sai a fashe da dariya, ce to kai mawadaci irin wannan. To kaga wato kenan zai gamu da jaza'in abin da ya faɗa, domin ainihin ita sai a waje za a sai a sai a misla azaban da za a yi ma 'yan wata shigen laifinsu ne, shigen laifinsu ne. An za zuba ba mutum ya ci zakumu yana ihu, ya sha ruwa yana ihu, sannan a zo a watsa mashi ruwan zafi kuma a kasa, na a ce mashi zuk innaka antal azizul karim. Kaga a nan shi azizul karim ke kamar sai a ce sai an watsa sai haba your excellency as, ko a ce mashi ranka ya daɗe, kai ku ne da girma da ɗaukaka, ya manya kuma ke yanka ihu. Sai ai mashi kaga wato ainihin azaba da shi irin laifin da ya aikata. Tilkal darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Gidan lahira ba gidan masu neman ɗaukaka ne da fasadi a duniya ba, gidan masu takawa ne. To sanar ma qalu ma'ana da kuma waqatulahumul anbiya bi ghairi haqq, da kashewansu annabawa ba tare da haƙƙi ba. Mu ce musu zuqu azabal hariq, ku dandana azaba mai kuna. A yayin saukan wannan alqur'ani kakanninsu ne suka kashe annabawa din, su tsatsan waɗanda suka kashe annabawa ne. Wannan kin fi irin aikin irin miyagun ayyukan Yahudu na tun farko da na nan duk. Kaga su wa'annan na zamanin annabi ne suka ce inna la faqirun wa nahnu aghniya. Yawa. Amma sai aka jimlata su, ana magana da su gaba ɗayan su, na farkon su da na ƙarshen su, har da kashe annabawan da suke yi ba tare da haƙi ba, domin kawai annabawan sun gaya musu gaskiya. Dan su Yahudu sun kasance an ce su kan kashe annabi 70 a rana ɗaya, su ci kasuwa kamar ba abin da ya faru. Ta hayaniya a ce mini shi wannan ɗan tashin hankali ne, an kashe su. Ya ce ya yi daidai, yanko man nama miya na. Yana harkar sa kawai, yana harkar gabansa. An kashe annabi 70 ana harkoki ba damuwa, kamar ba a yi komi ba a rana guda. Ko miyagun ayyukan da sukan aikata suna ganin kamar sun wuce da shi. To kuma dai jarabawa ce, sakamakon wani kona nan tafi. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Za a ce da su a da ake gasa masa azaba, wannan abin da hannuwanku suka gabatar ne, kuma Allah ba mai zaluntan bayi ne. Wato wurin kudu ko wannan azaba mai tsanani, to ku ne kuka aikata abin da ku ne kuke kwana, saboda ku ɗanɗana.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. Waɗanda suka ce Allah ya mana alƙawarin cewa kada mu imani da wani annabi har sai ya zo mana da ƙurbani wuta tana cinsa.
Tana cin qurbanin nasa, ibada ke. Wato ana cin ibada haka nan domin makasudin yin bauta neman kusanci ne zuwa ga Allah. Sai daga nan sai ana ce ma ibada din ma haka nan qurbani, wato neman kusanci, domin abin da ka aikata ta karruba domin ya zama ka sami karɓuwa wajen Allah. Kusancin kenan, ma'anan kusanci kenan karɓuwa, yarda, samun yardan Allah, ba wai kusanci na jiki ba, shi ma kinaya ne, wato samun karɓuwan Allah, kai abin da Allah yake so ya karɓi wannan, ya yarda maka, to shine ibada. To in kai ta ƙarruban da nufin Allah ya karɓa, ma'ana ya yarda, shine kusanci da ma'anan kusancin kenan, wato samun yardan Allah. To idan mutum ya gabatar da aikin ibada ana ce mashi qurbani, sai zama an fi kiran wannan kalmar qurbani kamar munasaka, shi ma ibada yake nufi ainihi, amma nusuk yana nufin yanka ne. Qurbani sai zo shi ma an fi ce mashi haka nan, galiban mun ibadan yanka shi muka fi ce ma qurbani. Da munasaka da qurbani duk galiba yanka muke nufi, kamar hadaya da rai yake. To a da can lokacin annabawan da sukan gabatar da ibadodinsu na zakkoki da yanke-yanke ne, sai wuta ta ci, amma alama an karɓa kenan. Kan mutum ya haɗa wani ɗan dandamali na duwatsu, ya yanka rago ya tsora, ya koma yana magiya ya zuwa ga Allah, Allah ga shi dai kuma dai wannan kuma na gabatar da ɗan abin da nake iyawa dai, da ina da hali da na ba da ninkin ba ninkin na wannan, amma kuma Allah ya kaga kana ganin ikhlasi na yi ne saboda kai, in ka karɓa mani ya rabu ka nuna ka karɓi wannan, ka nuna alaman ka karɓa. Sai a ga wuta ta zo daga sama, sai kawai sai ta ƙona wannan ƙurbanin da ya gabatar. Sai a ce masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, Allah ya karɓi ibada. To su a zamanin su ana hakan. To shine su Yahudu suke cewa to ai su alaman annabi na Allah ne, to shine ya zo da ƙurbani wuta ta ci. To sai ga wannan manzon ya zo yana kira, ya gashi ya zo da alƙur'ani yana bayanin abin da ke cikin littattafan, kuma sun san lalle shine wannan annabin da aka ce zai zo, da duk sifofin da aka ambata sun gani shi din. To amma sun ka kirkiro wata magana, to ai mu Allah ya alƙarta mana, ya ce mana lalle kar mu yadda da wani annabi sai ya zo da qurbani wuta tana ci. Saboda haka ina ka zo ka gabatar da qurbanin ka, mu ga wuta ta zo daga sama ta ci, sannan sai mu gane kai annabi. To an sa musu zuwa ga abin da ransu ke so. Allah ta'ala sai ce qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa bil ladhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Kace ai manzanni sun zo muku kafina da bayanoni da ma abin da kuka ce ɗin nan zuwa da qurbani wuta ta ce, me yasa kuka kaje da gaske ne? Wato a lokacin da suke kashe annabawan nan, ai annabawan sun zo da qurbani wuta ta ci, amma duk da haka suka kashe su. Wani sannan na abu yana na a rubuce a Bible wanda ake karanta yanzu, shine na labarin annabi Ilyas. Annabi Ilyas wanda a Bible ɗin Turanci za ga an sa maki Elijah, shine Ilyas. To a lokacin su duk Yahuda sun lalace, sun koma suna bautan Ba'al, wani gunki. Har ma akwai annabawan Ba'al ɗin, wai annabawa ne yana masu wahayi shi Ba'al ɗin. Su annabawa ne, tun da ke akwai Allah yana da annabawa, su ma sai suka yi annabawan ƙarya. To su annabawan ƙarya ɗin su suka zo su ce masarki an yi Allah ya masu wahayi. Tun da a zamanin a rana ana yin annabawa na Allah yana aiko annabawa, to a lokacin sai ya zama su ma sai su annabawan ƙarya. Kamar yanzu sai dai malaman ƙarya kuma.
Da ana lokacin da ake annaba sai annabawan ƙarya, lokacin yanzu kuma da ake ana malamai sai ai malaman fada. Su ta yaudara iri iri, su ma suna da ilimi. To su annabawan ƙarya din su ce Allah ya musu wahayi, sai ranka ya faɗa gaida sarki, a ce gaishe ka annabi, gaishe ka annabi, annabi ma annabawan sarki wanda Allah ke gaya musu gaskiya su gaya masa sarki, in ji ba dawa. Sai sarki ya ce mai Ubangiji ya ce ya ko annabawa, sai ce ai ranka ya ya wahayi ya ce a gaishe ka, kuma yana murna da irin wannan adalci da kake shimfiɗawa a da kaza kaza. Sai duk abin da suke so sai su duk abin da ran sarki ke so duk sai ya zama duk an masa wahayi su gaya mashi yayi wayannan abubuwa, to sai su gaggaya masa. To zamanin Annabi Ilyas ya tattara wayannan annabawan ƙarya din, suna da yawa annabawan. Ya ce musu to wane ne Ubangiji, Allah ne ko Ba'al? Yana wani yana ga muku abin da ke cikin Bible ne, yana cikin Bible wanda ake karanta yanzu, in ka duba za ka gani. Wane ne Ubangiji a wani gaskiya? Suka ce Ba'al. Ba'al fa gunki ne, suka ce Ba'al ne Ubangiji. Ya ce Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa shine Ubangiji ba Ba'al ba. Suka ce lalle Ba'al ne Ubangiji. Ce to yanzu to sun san da wannan gabatar da qurbani ɗin. Sai ce to sai ku qurbani ko gabatar mu Ba'al din ya aiko da wuta ta kona. Sai suka yanke yanken su suka akan suka yanka, dama aka je wani kan tsauni ne a na dutse a yi wayannan ibadodi din. To suka gama yanke yanke suka ɗaɗɗora a wayannan dandamadoli, ana jiran wuta ta zo sama daga sama ta kona. Suka yi ta kira ya Ba'al, ya Ba'al, ya Ba'al, ya Ba'al, tun da hantsi har la'asar kai Ba'al bai turo wuta ɗin ba. Yan suna ta tayi, wasu har suna buga kansu, a dutse har jini na fitowa, wai Ba'al ya kare kunyata su. To can Annabi Iliya sai ce to kila yana bacci ne bai farka ba, ku faɗa da ƙarfi kila ya ji. Wannan yana na Bible. Ya ce kila ya yi bacci ne ubangijin, ko da ƙarfi ba mana ko ya ji. Suka dinga buga ya ba alkarka kunyata mu mana har yamma ta yi, to ga ran ta ne ma ta faɗa, kuma ga shi har yanzu ba alɗin bai an samu ku. To yanzu bari ni in yi ƙurbani in roƙi Allah. Suna gani kuma yanka na sai ajiye, ce to ya rabbi Allah mahaliccin sama da ƙasa, mai kowa mai komi, ya rabbi karɓi wannan ibada daga gare bawanka. Sai aka ga wuta ta zo, yana cikin sallah ɗin wuta tana zuwa, ta za ta ƙona. Sai ce wane ne Ubangiji? Suka ce ba. Shi kenan duk ya yanka su, da annabawan ƙaryan wajen su 700 ne, duk ya yanka su. Da yanka su aka gaya ma wata gimbiya matar sarki, ta ji labarin aka ce ai Iliyasu ya yanka annabawa. Ta ce me? Duk inda yake yanzu a kawo masa kanshi. Aka bi Annabi Iliyasu a kashi, ana ta ne dogare aka bazu ga lada an sa akan Iliyas wanda ya kawo kansa. To Iliyas ya bar gari. To a lokacin ne shi yana cikin wanda aka ɗaukaka a sama zuwa sama. Wa inna Iliyasa lamina al-mursalin idh qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadhuruna ahsana al-khaliqin. To kai ala kuma anni wa rafa'nahu makanan aliyya cikin Maryam. Shine Iliyas, wato shi ma an ɗaukaka shi ne sama kamar yadda aka ɗaukaka Isa da Idris da kuma Imam Mahdi ajalallahu farajahu, da an ɗaga su sama ne da ransu. Yanzu haka Iliyas yana nan da ransa a sama. Bayan zuwan Imam Mahdi zai dawo, shi ma zai sauko. To kaga Iliyas ya yi qurbani, wuta ta ci, amma sai suka imani da Iliyas? Ba su imani, sai suka neme shi suka ci. Shi Iliyas Allah ya ƙwace shi kamar yadda ya kwaci Isa, shi ma ɗauka shi sama ne suna neman su kashe shi. Amma sun kashe annabawa da yawa bayan sun yi ƙurbanin an gani.
Wuta ta ci, tabbatan cewa ku annabawa ne. Allah ya karɓi, amma duk da sun kashe. To ka ce da su wa'annan Yahudawan Madina ne da suka ce in manzo Allah shi annabi ne to ya zo musu da ya zo yi qurbani, suna gani wuta ta zo ta sama ta ci. To wannan mutasaukan abu ne ai wajen annabi, ko ba haka ba ne? Tasaukan abu ne yanka rago ya aje nama ya ce ya rabbi wuta ta zo da kona, wani abu ne mawuyaci. To amma ko an yi ba su imani ba, ba su imani ba, za su ce ya yi musu babaro da ne kawai, ya san inda ya ɓoye wuta. Za su eh to wuta dai gashi ta zo ta ce, amma dai su dai gaskiya an rubuta a littafin cewa lalle shi ba annabi ba ne. To sai sun ba za su imani ba. To shine nan Allah ta'ala yake cewa to ka ce musu ai manzanni sun zo kafina da hujjoji, ma'ana mu'jizoji wanda a sarari ya nuna su annabawa ne daga wajen Allah. Sun bayyana muku mu'jizoji ga sunan wanda wurin wanda ku wanda har da wanda ku kirkiro kuka ce ai muku kaza, ai muku kaza, abin aka yi muku. Sannan har da ma wannan abin da kuke faɗi yanzu na wuta ta ci ƙurbani, sun yi ƙurbanin wuta ta zo ta ci kuna gani, amma me yasa kuka kashe su inda gaske? Ka ƙarshen ta ma wato kenan annabi ya ce gaskiya wannan mutumin inda a tsira kawai da a kashe shi ne kawai. Kaga ya zo da qurbanin, ya zo wutan ta zo ta ce yanzu sai mun imani kenan. Ya to ya za a yi a ce yadda za a yi a ce to an annabi ne ai bai kan mutu a kashe shi ne kawai. Sai a ce to kaga ma a ce tabbatar shi ba annabi ba mun gano ko wani abu mai kama da haka, amma ba su taɓa imani ba. Kar ka ɗauka an kawo masa ayan za su imani, amma wannan aya sassauƙa ce. Mazala ya mujiyoyi da daman gaske suka wuce wannan, amma dai ba san ran mutane ake bi ba. Idan sun ƙirƙiro wani abu sai a yi mana kaza sai a yi masu, ba haka nan ake yi ba. Don ya zama kamar ya zama wasan yara ke. In hankalinka bai yanka maka ba sai ka ƙirƙiro wani abu ka ce a yi. Har akwai kuma da yawa ma wanda aka ƙirƙiro ɗin ai suka ƙirƙiron aka yi musu ma suka duk kuma da haka ba su imanin ba. Shine abin da Allah ta yake cewa, amma ba abin da ya hana mu da zuwa da aya sai domin na farko sun karyata da ita. An ba samudawa taguwa a ido na gani ido suna gani karara, sun suka kirkiro maganan taguwa din, suka ce a fito musu da taguwa a jikin dutse. Dutse na haihuwa ne, kuma in ya haihu ai sai a haifi dutse ko? Su suka ce ita wannan dutsen ya haifi taguwa, taguwan kuma babba ta fito har da ciki. An taɓa haihuwan ɗa da ciki? Amma suka ce kuma dutse ya kun ga ma'anar taguwa ita ce ainihin ta mata raƙumi ke. Ba zan nisa ba Hausa yake ce mata ya bambanta ba ce mata raƙuma, ba raƙuma yake cewa ba sai ce taguwa. To suka ce ta zo da ciki, kuma in ta fito ga fa suna zaune ne fa inuwan wani tsauni, suka ce wannan tsaunin ya ɓare, taguwa ta fito kuma ta fito da ciki, kuma ta zo ta yi magana ta ce kai Salihu manzo Allah ne. Yace in ne muku haka nan za ku imani? Suka ce yayi sallah raka'a biyu roki Allah. Suna gani dutse ya bare, taguwa ta fito, suna ganin ɗa a cikin ta yana motsi. Ta zo ta ce na tabbata kai Salihu manzon Allah ne. Ce to me ya rage? Sarkin garin sai ce to ai shike ne, sai cika alƙawari. Suka ce a da yanzu za ka bi Salihu ne ko to sai ka ba mu sarautar mu. Sai sarkin ya gaje da sarautar shi ce to shikenan ba za mu yadda ba din kenan. Ya riƙe sarautar. Aka ce to Salihu lalle kai ba kai ne ba annabin ba ne kuma shikenan an ƙi imani. To ka gani inda ainihin shi ne Allah ta aiki cewa ba abin da ya hana mu kawo aya sai na farko sun karyata mu, mun ba samuda mun ba su taguwa ido na ganin ido, ƙuƙuru suna gani, amma kuma suka karya. Da zuwa da aya yana sa a imani to masha Allah kun ba da ba kawai ba in ba imani ba shikenan kun masifa kenan.
In ka ce a nuna maka aya aka nuna maka baka imani ba, an gama, sai halaka ka, saboda an yanke maka hujja. Saboda ka rashin zuwa da aya ce da alkhairi. Wannan ba gagaro ba ne, wannan sassauƙan abu ne a wajen Allah, tun da ya abin nan wannan manzon ma ya zo da ayoyi da suka fi wannan, amma dai ba a bi ma Yahudawa abin da za su ke so din. Aka ce to wannan ya ishe su misali, ai annabawa sun zo da aya mu'jizozi kuma sun zo da wannan, me yasa kowa kashe su? Inda gaske ne, kaga inda gaske ne, in annabi ya zo da mu'jiza din sai aka kashe shi kuma ai sai a bi shi ko, amma sai suka kashe su, kuma yasa kuma za me ya kuke nema kuma yanzu? Fa in kazzabuka faqad kuzzaba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zubur wal kitabil munir. In sun karyata ka ya kai wannan manzo, wannan lalaci ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan gane karyata shi da Yahudawa ke da sauran masu karyata shi. To an karyata manzanni kafin ka, su manzannin nan sun zo da mu'ujizozi wanda suka nuna gaskiya, sun zo da zaburori, zubur jam'in zabur shine ainihin littafi kenan wanda akwai hikima cikinsa. Don ainihin akwai littafin Dawud da aka fi kiran shi zabura saboda ainihin hikimomin da ke ciki. To duk dai zubur kaga littattafai masu hikima, ko duk littattafai zubur al-awwali kaga ana littattafan na farko, littafi ne ɗauke da kunshe da hikima, suna shi ma zabura ne. Wato wannan kamar kowane littafi karanta shi ake, amma wannan littafin sai aka ce mashi Qur'an, abin karanta wanda ake ta karanta. Da ko da dai suna ne sunan ba wai lalai zabur din yana da ma'ana a lokaci, ko da an kira wani littafi hasatan zabura ko ba lura ba. To sun zo da littattafai masu kunshe da hikimomi, sun zo da mu'jizozi da littattafai masu kunshe da hukumi, wani kitabul munir da littafi mai haske. Nan ya an fasara shi da shi ne a Taura wanda aka saukar ma Musa da Linjilin da aka saukar ma Isa. To duk kuma duk sai aka karyata. Wato in sun karyata ka ba sabon abu ba ne, an karyata manzannin da suka zo da mu'jizozi da littattafai da ma littafi mai haske ƙarara, komai ya bayyana, amma duk da ka an karyata. Allah ne zai magana ɗan adam ya je ce hauka ne, ya kai ya da shi. Idan Allah ya magana ɗan adam ya je ce hauka ne, da Allah ya zai magana kuma ya ce yawa ya yi daidai, an yi hikima, ai kaga babu baya da ka iya da ɗan adam malam. Illa ya ka dai a ga masa hujjoji, in ya yi imani masha Allah, in bai yi ba kuma ruwansa, dama gwaji ne. Amma lalle kasanto ba a yi imani da annabi ba, ba yana nufin kenan wai bai furubin cewa shi annabi din ne. Duk da furubin sai a ce a ba haka ba, saboda ran mutum sai ha kuma idan mutum ya bayyana hujjoji ba a yarda ba, ba yana nufin wai bai iya bayyana yin bayanin hujjojin ba. Komin bayanin ka ba za a yarda, saboda kai dai naka bayani din kuma ya rage mu an gama. Dan adam kenan ba yadda aka iya da shi, an riga an shirya haka nan, gwada shi ake yi, akwai kiyama ta rana. Kullu nafsin za'iqatul maut, dole maɗanɗaniyar mutuwa ce. Wato ko wa na annabi ne ko ba na annabi ba, ko na wani iri, ko wani mutum ma dai zai mutu. Dole za su ɗanɗani mutuwa, ma'ana kowa zai mutu, kowa ya shi. Kaga ƙarshe kenan. Duk a gama abin da za a yi, mai imani imani, mai butulci butulci, mai wani duk abin da mutane duk ƙarshe kuma mene duk a mutu. Yanzu ba wani karanta labarukan mutanen da ban ina suke, duk sun mutu. To mu da muke da rai yanzu lokaci ne kawai kafin a yaka watan wata nan ana sai a ce duk ba mu, ba ma da nisa ba lokacin za a ce duk ba mu da gajeren lokaci kawai sai ka kawai mun zama tarihi, kamar yadda muke karanta tarihin wasu wanda yake kwana-kwanan nan suna nan.
Yanzu da za a yi batun, ana batun kamar zuwan bature, an san bature ya zo nan ya kafa mulki, amma da baturen da ya zo da kuma wanda ya samu ina suke yanzu? Yanzu duk ba wanda za ka samu ce maka lokaci da shekarun baya akwai tsofaffi su ta ba da labarin yadda aka fafata da bature, amma yanzu duk babu. Duk wanda ya ga wannan yanzu ba shi. To kaga nan shekaru kalilan kenan, shekaru nan da shekara 100 shi kuma duk dole komi kuma ya zama tarihi. To duk za a mutu har ya zuwa ranar da kuma dai za a mutuwan ƙarshe, a tada kowa kuma daga matattu sai sakamako. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, za a cika muku ladaddakin ku ne na ayyukan ku ranar kiyama. Wannan ajar a nan ya hada da kowanne kenan, ba lalai mai aikin kirki ba kenan, ko ba haka ba? A ranar kiyama ne za a cika muku ladaddakin ku, ba a nan da duniya ba, domin nan wurin aiki ne, can kuwa gobe kiyama kuma gidan sakamako. Nan ake aiki a sami sakamako a can, a nan ba sakamako, a can babu aiki. Ko ya lura ba, a nan ake aiki a sami sakamako a can. Yawma amalun wala hisab, wa gadan hisabun wala amal. Nan aiki ne babu hisabi, gobe kuma hisabi babu aiki. To wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, wanda aka nisanta shi da wuta aka shigar da shi aljanna ya raba wuta, shi yayi nasara. Wannan shine ainihin samun nasara. Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur, ba wata aba ce rayuwar duniya ba illa daɗin ruɗu, jin daɗin wawa ke. Na ba kaga Allah ta'ala bai ce ba daɗi ba, amma daɗi ne na wawa, daɗin wawa. Ya mana tun da yake wanda ya ɗauki nan ne gidan da yake jin daɗi, shi kenan kuma zance ya ƙare ko kiyama ko oho. To lalle yayi wannan ya shiga ruɗu, don ainihin ga abin da zai dawo dindindin, ga abin da zai gushe. Wato nan an yi wuri, an yi mahalli ne a gwada ka ga wa zai kyautata aiki. Wasu kuma sai su zama iyakan duniya kawai suka sani, iyakan rayuwa ke, wasu ɗauka ma da wani da wata rayuwar ba, su ji daɗin su a nan, sai su ga sauran mutane a matsayin ba su da wayo, ba su da wayo, su ba su more ba. To wannan shine mata'ul ghurur, daɗin ruɗu, jin daɗin wawa. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Za a jarraba ku, ba an ce za a jarraba ba, ba za a ƙyale ku haka nan kawai ba. To jarrabawan nan za a yi muku fi amwalikum, za a jarraba ku, ya zo da ta'kidi, latublawunna, to tabbas sai an jarraba ku. Jarrabawan nan za a yi muku fi amwalikum, a dukiyoyinku. Nan ya ce hidabi ne zuwa ga mai gaskiya da wanda yake taimakon gaskiya, cewa lalle fa sai ya biya kuɗin tsayawa kan gaskiya ɗin. Zai bayar ne da ransa da dukiyansa da mutuncinsa, domin ainihin wannan matsayi ne da babu ɗan ba ruwanka a nan tsakanin wannan da wannan. Wato kenan daga nan ne za a san wane ne ke yi da gaske, wa ke yi, wane ne ba da gaske ke ba, wa yake na riya, wa yake domin wani dalili da sauran. To jarabawan nan za a yi muku fi amwalikum, a dukiyoyinku. Kaga jarabawa a dukiya shine tawayanta, kana da abu karasa a tabarkin Allah, a jarabta ka da talauci da salwantar dukiya. Wa anfusikum, da kuma a kawo kanku.
Akan a jikunanku za ku ji a jiki ainihin cututtuka kenan, a cuta maku, a ji maku ciwo, har ma da kisa. Nafsu da mal kenan. Ka san da ɗaci jin jarabawa a dukiya da kuma yi da ɗan ma har ya ci har da mutunci, wanda ya fi zafi har da mutuncin kuma. To har wala kuma wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku adan kaseera. Za kuma ku ji cuta mai yawan gaske daga waɗanda aka ba littafi kafin ku da waɗanda suka kafirce, mushrikai, wato kafirai da Ahlul kitabi. Za su gaya muku maganganu masu tsafi, zafafan maganganu, za ku ji maganganu iri-iri, izgili iri-iri, ce muku ‘yan ta'adda, kanku bai waye ba, ƙanƙamo, busassu, masu marƙwaye hannu agogo baya, kuna tosa mata, ba ku ba su ‘yanci. Kaga wani abin ba abin kirki ba sai a mai ce kuna abin tsiya ne, sai ku abin kirki sai a ce kuna ta abin tsiya. Gashi nan ma duk kun kankan ne kuna azumi, addinin kuma duk talauci, ai ta dai gaja muku miyagun maganganu iri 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 iri. Duk za ku ji wannan, za ku ji daga Ahlul kitabi sai to addinin na kuma abin azumi ko mene sai sun izgili da shi. Azumi su ce ai wani azumi ana ci abinci mai yawa, duk cin abinci suke ta sai da yawa, da sassafe su ci da yawa, yamma na yi su dinga ci kuma da yawan gaske. Wani taɓa ga maka nace yanzu to yadda za a yi, tunda muna ci abinci da yawa, yanzu a kawo breakfast ɗinka a aje, a kawo lunch a aje, a kawo dinner a aje, duka cinye a lokaci guda muka yi. Su suna wani wauta, sun ɗauka wa in musulmi suna azumi suna ci abinci da yawa. Ba zai yi mun kai azumi ba ka ci abinci mai yawa, ba zai yi ba ne kawai, mustahili ne. Amma su zo su yi abinci suke cikin yawan gaske in suna azumi, su ta izgili da komai da komai za su izgili da shi. To duk dai kuma za ku ji wa'annan maganganu kan miyagu, za ku ji su daban-daban. To ban da magana kuma sai a taɓa lafiyanku da dukiyoyinku. To amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. In ko kuka daddaure da wannan abin nan, abin da za ku ji na jarabawa da za ku samu na dukiya da rai da kuma jin miyagun maganganu, to in kuka daddaure kuka yi takawa, kuka ya zama kun kiyaye ba ku saba wa Allah ba, kuka yi da'a ba ku saba ba, to yin wannan yana da cikin, Bahaushe ma yakan ce amrun azim. Wato ainihin yana da cikin alamomi, yana cikin al'amurra muhimman gaske, wato ɗaukaka babba, babban daraja. Wannan ya nuna jaruntaka kenan da zama da gwarzantaka. Wato har idan ka daddaure da jarabawoyin dukiya da jiki da daure miyagun maganganu, ka cije ka dake a addinin, ba kawai ka ji kai shiru ba, kawai ka dake kai ta abin nan dai da ake, saboda shi ne ake jaraba ka, kamar ai maka barazana. An ji an ce wani dan uwa, wani ya kira shi yana masa nasiha cewa irin wannan ɓarnan da aka yi a Sokoto su ma za su yi a nasu garin. Saboda ka yi ce to ina baka shawara ka fita Shi'a, don mu abin da za mu yi a nan garin na Sokoto zai zama wasan yara, don duk gidajensu za mu baje kuma duk gaba ɗaya za mu kashe su. Ba za ka fita. Sai bayan kwana biyu tuntuɓe shi ya ce masa to yaya ka fita ɗin? Sai ce eh to na dai na yi shawara da raina kuma yanzu na zaɓi lahira akan duniya, saboda ka na yadda a baje min gida na a kashe. Sai ce kai wa haukacin banza ne, kai baka sabon za a yi ya daga muka lahira na zaɓa, sai a ba da ƙoƙari.
Baje gida da kisa. To su ba da ƙoƙari. Bari mu ba wasa mu ce shege ka fasa. Mu ba za mu fasa addini ba, kuma kar ku fasa abin da za ku yi. Kowa ya yi nasa, sakamako na nan tafi. Inna zalika min azmi al-umur. To su ne jarantaka. In kana karanta labarin addinin, duk labarin wanda suka sha wahala ne suka daddaure shi kake karantawa. To kai ba maka ba, kai ka sha labari kenan. Hakan mu nan zamanin mu sai ga mutum ya zama shek saboda ya sha labari. Duk ya ba da labarukan annabawa da bayan Allah da waliyai, duk sun sha wahala wayan. Duk sun sha wahala. Ya ba da labarin su Shehu Usman dan Fodiyo ya yi ka duk sun sha wahala. Shi kuma na shek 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 sha labari. Kai ya kamata a ce to kai shek kana ta ba mu labarin wahaloli na bayan Allah na gar, kai yaushe za ka sha wahala? Ai zamanin da ne ake shan wahala. Shek sha labari. To wannan ɗaukaka ɗin da ka ji wa'yancan sun samu duk albarkacin wa'yannan wahalolin, ko ba lura ba an musu jarabawai ne da ko akwai wata hanya ta ɗaukaka da akan samu babu wahala da Allah ya mu wannan manzo sai zama ya sha wahala shi. Aka kore shi a garin su, ba ma an takura su da shi da dangin shi, aka takura su a wani kwazanzamu shekara 3. Kurkukun da ya wuce wannan kasan kurkukun ma ana ba mutane wake da sassafe a buga gwangwan waken da su dutse da su ne dai a zuba da manja. Haka ake ga in an dafa wake da ruwan zafi sai a koshi a zuba, ga mai zuba manja ga mai watsa gishiri, sai a har hada a wurga a kawo muku. Amma su waɗannan an hana su komai, ba ko abinci ba wasu ba. Sannan kuma wannan bai isa ba, aka dinga tursasa masa kai, aka kore su maganin, aka kuma bi su da yaƙi. To ka gani har annabin nan a wajen fagen fama har aka yi masa rotsi, har ya kasa sallah a tsaye, a zaune ya zo da asa ranar Uhud. To ka gani aka fidda masa haƙori, an kare haƙorin. To ka gani wato inda da wata hanya sassauƙa da sai zama shi manzo Allah an baki, ko ba ka ba ne, amma hanyar kenan. Amma ina wannan dauriya din, inna zalika min azmil umur. Dauriya wa in tasbiru wa tattaqu, ka daure kuma kai taqwa. To wannan shine nan ya ce fa inna zalika min dalalati shaja'ati wal butula, alaman jaruntaka da gwarzantaka ke. Yawa, wato ka zama jarumi kenan. Wayannan gwarazan da kake karanta labarukan me suka yi? Sun daddaure ne. Yawa shine saboda ka ba gwarzo ba da wuriya, sai an daure. Ka gani ma. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtarun. Tunayin da kuma Allah ya karɓi alƙawarin waɗanda aka ba littafi kafin wannan ana bi da su waɗannan mutanen Yahudu ke. An ɗauki alƙawari daga wajen su. Sun san da alƙawarin sarai tun kakanninsu aka ɗauki alƙawarin akan kuma abin da zai zo lokacin jikoki ne, jikokin jikoki. Har da abin da za su da wanda za su zo nan da nan da wanda za su zo daga baya. La tubayyinunnahu, ba ku bayyana shi. Wato saƙo kenan. La tubayyinunnahu wa la taktumuna. To haɗin nan yana koma ga menene? Nan ya ce wannan yana koma ga wannan littafi da kuma saƙon da ke ciki daga wajen Allah, kuma ba zai nisanta ya zama ma kinaya ɗin ya koma ga akan gaskiya ba. Wato ainihin wuri wanda ya san gaskiya ya sanar da mutane, in ba ka ya zama shaiɗanun akhra, ya zama kurman shaiɗan. Wato wanda ya san gaskiya ki faɗa sunansa Kurman shaitan, shaitan kurma, shaiɗanin da baya magana ke. Kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san gaskiya ke faɗa shine shaitan kurma. Kurma ne baya magana ko daidai. To kowanne ne ma nakan je suna ce mishi kurma ko kurma wanda baya ji kenan, ko wanda baya magana. Akharas shine wanda baya iya magana. Shaytanul akharas shine wanda ya san gaskiya ke faɗa. To bai zan shaytan, shaytanin da baya magana. To a taƙaice wanda ya san gaskiya ke faɗa sunansa shaytanin da baya magana. Yawa. To wannan alƙawarin da aka ɗauka bani Isra'ila kenan, aka ce to la tubayyinunahu wa la taktumuna. Za ku bayyana su bani Isra'ila an fifita su da cewa a cikin su aka fidda annabi Musa alaihi salam, sannan kuma da harshen su aka saukar da at-Taura. Saboda haka aka ce to za ku bayyana ma mutane wannan saƙo, ba za ku ɓoye shi ba. Kuma zai nisan tarala bai kawo shi a nan ba, ya zama shi hudun nan yana komawa ga annabi. Za ku bayyana wannan saƙon na cewa wannan dangane da wannan manzo da aka ce zai zo, kowa ya imani da shi, ba za ku koye shi ko ba lura ba. To amma zahiran cewa saƙon dama ba an ba kabila aka ba ba, amma kabilan da aka fito da saƙo a cikinsu to kamar an fifita su tunda su da harshen su aka saukar, kuma su za su fara sanin shi kafin wasu. Kamar yadda wannan manzo ya zo cikin Larabawa aka saukar masa da littafi da Larabci, saboda haka waɗanda suka ji shi suka yi imani da shi a lokacin da ya zo saƙon, su ne suka fi fahimta abin da saƙon, kuma aikin su ne su gaya ma wasu, har da waɗanda suke ba su iya wannan harshen ba. Daga baya kaga wannan addini da ya faɗaɗa, sauran al'ummu wanda ba Larabawa ba duk suka shigo ka fahimce shi, an bayyana musu. Haka aka umarci bani Isra'ila sai, amma su ba abin da suka yi ba kenan. Fa nabazuhu wara'a zuhuri, sai suka yi wurgi da shi a bayan su. Wa wajen suke ma'ana sai wurgi da wannan alƙawarin a bayan su, ba su bayyana shi ba ga mutane, sai suka ɓoye shi. Wasu taro bihi samanan ƙarya, suka yi masayansa da ɗan abin duniya kaɗan. Wato suka kai, ai wannan da mu bayyana wa duniya mu zama ɗaya da su, gara mu mu riƙe zama namu ne, mu sami ɗaukaka, mu ce saura bayan mu, tunda mu muke da ilimi. To sai suka yi hakan, sai suka ƙabilantar da addinin, suka maishe shi ƙabilanci. To fa bi isa ma yashtaru, kalma abin da suka yi masayansa da shi mai wato a duniya maimakon lahira, duniya maimakon bayyana gaskiya. Wato Yahudu sai ƙabilantar da saƙon, ya ce ainihin na ƙabilansu, bai bayyana ma sauran mutane ba. Ya ce sauran mutane an halicce su ne su bauta masa, shi yake da ilimi, su ku ba su da ilimi. Su za su sai ya amfani da shi a wajen makamin kafa mulki. Ko ba lura ba, shi ya san littafi, shi ke da ilimi, saboda haka sauran mutane ba su sani ba. Abin da Yahudu suka yi kenan. To sai kuma a cikin wautansu sai suka ɗauka shi wannan annabin zai zo a cikin su, shi ma ya taimaka masa wajen ƙabilancin da suke yi. Sai suka ga shi kuma a cikin ƙabilansu ba ne, shi ne suka jawo shi. Inda a cikin ƙabilansu ne, ko dai ya ƙabilanci ko su kashe shi, ko su imani da shi. Ko ba ka ba ne? Da manzo Allah wannan ya fito a cikin ƙabilansu, ana tsammanin sai su yarda. Za su ce musu to ai kai ba a cikin mu kake ba, kai kana koya ma sauran ƙabiloli wanda suka ce dabbobi ne an yi su bauta musu. Su ta abu musan zai yi ka ɗauki wannan abu ka ba arna ba. A babur ɗin wannan ne, a babur ɗin Hausa aka suka ce ma abin nan, wai wata mata anya, haka suka rubuta a babur ɗin Hausa, ta zo wajen Isa tana roƙon shi wai ya mata addu'a ta warke, sai ce ai bai kamata abincin yara a ɗauka a ba karnuka ba.
Amma mu mai da cewa zai yi haka na Annabi Isa ba zaka wato an kamanta sauran kabilun da ba Yahud ba bani Isra'ila ba a matsayin karnuka. A wannan abin da su suka mera kenan, wato kaga cewa sai ce mata wai ai abincin yara kamar abincin yaran gidanka wanda ya baka ba yaran gidanka ya kamata ka hana yaran ka ba kare. To sai ce mata wannan abincin yara bai kamata a ɗauka a ba karnuka ba. Ta ce daidai tana roƙo ne a ce mata a mata addu'a ta wanda ta ce abincin yara ba a ba karnuka. Wannan rubutun su ne, ba mu saboda cewa Isa wanda annabin Allah ne ya san sakonsa kuma ga duk mutane ne, ya ce kabilan su kawai aka aiko shi, ya kamanta sauran mutane da karnuka. Amma da suka kabilan sai da addini da irin abin da suka rubuta ke. To har ma sai mukan ji musu ko wannan ko ga babu a ɗauko babu ɗin Hausa an ma aka ce ko kuma an ma me ya ɗauko da ya kunan abin nan karnuka kuna ci abincin wasu yaran wani gida, ai za a kore ku. To yale ko ma ko in suka je ma in sun sukan je haji ɗin nan sai suka ana ta walakanta ba an ta wannan su ruwa menene ce ga su da baƙaƙen fatan su ba su a jini ne kabila addinin jini ne kabila ce kabilanci ne addini da wurin ba ka da wani daraja in kai ba kana cikin kabilan su ba. To wannan abin da Yahudu suka yi ke fa nabadhuhu wara'a zuhuri mashtaru bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtaru. Kirma abin da suke mutaya da shi na abin duniya a maimakon bayyana gaskiya. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannakum bimazatin min al'azab wa lahum azabun alim. Kuma kar ka tsammaci waɗanda suke murna da abin da aka ba su bima atau ne ko ba bima utu ba, to abin da aka ba su din kuma suke neman a yi masu mur'a, su suke nan ma a yabe su da abin da ba su aikata ba. Kar ka tsammace su sun tsira daga azaba, a'a, azaba mai raɗaɗi na jiransu. Haka nan wa'annan da suke murna da abin da suka samu na abin duniya kuma suke son a yaba musu da abin da ba aiki suka yi ba a kai ba su cancance shi ba sai a yaba musu. To wannan kuma ma shi ma kar ka ɗauka sun tsira, gobe kiyama suna da azaba. Wannan ko da gani sifan wa'annan dai mutanen ne, su ne aka sifata da wa'annan sifan su wa'annan mutanen nan da aka ɗauki alƙawarin su suka ƙi cikawa, suka yi wurgi da shi, su ne. To dai ke lokaci yana ƙurewa, za mu ɗan tsaya nan insha Allah. Ba mukan mun yi tafsiri ranar Laraba ta ƙarshe a Sha'aban, sai mu miƙe har ya zuwa cikin Ramadan. To wannan karan ina ganin Laraba mai zuwa za ta zama mai yiwa ma farkon Ramadan, ko ƙarshen Ramadan ko farkon Ramadan, ko haka ne ko yau ko a san ƙarshen Sha'aban ko farkon Ramadan, abin da nake son ce kenan. Ranar Laraba mai zuwa za ta zama 30 ga wata ne ko kuma 1 ga wata. Saboda haka da ko da ta zama kamar da dai ba za mu iya cewa yau da laraban ƙarshe ba ce, ballan ta mu ce daga yanzu sai mu miƙe. Saboda haka yanzu mau'idin mu insha Allah sai ranar Laraba ke, ko ya zama 1 ga watan Ramadan ko 30 ga watan Sha'ban. Daga nan kuma in muka yi sai mu miƙe kulle yaumin har ya zuwa ƙarshen watan insha Allah. Ko akwai masu ganin a fara tun da ɗan wuri, a bashi dama ba ƙa'ida ne a fara da wurin ba, a bashi sai ran Laraban insha Allah. To Allah ka gani da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu shirye muke ciki, ka tabbatar da mu akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اغفر وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت ايدينا واصلح ذات بيننا وأدب بين قلوبنا وأهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنة الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا عنه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط.